Jama'a sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin nasarori da dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yankin jihar ta Kaduna, da kuma irin yadda wasu jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka ƙara samu a yankin jihar Zamfara. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda aka kama wasu 'yan ta'adda ƙayan baya na 'yan ta'addan Lakurawa a yankin jihar Kebbi. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda aka kama wata mata ɗauke da muggan makamai za ta kai wa 'yan bindiga a cikin daji. Sannan kuma kazalika dai an ƙara samun nasarar kama wata mace mai ciki ɗauke da wasu kayayyaki wanda ake zargin za ta kai wa 'yan ta'addan Boko Haram ne a cikin dazazzaka. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka ta sake taso ƙasar ta Najeriya a gaba akan cewa ana kashe Kiristoci. Sannan za ku ji irin yadda ƙasar ta Amurka ta dakatar da bawa Najeriya tallafi wai har sai an inganta tsaro a cikin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda abubuwa ke ci gaba da wakana a ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda 'yan siyasa suka ƙara mai da hankali gurin ganin ya za a yi su ga sun koma kan kujerunsu a zaɓen da za a gudanar na shekara ta 2027. To amma masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar cafke wata mata ɗauke da muggan makamai da bindiga AK a cikin buhu, sannan kuma an ƙara zuba wasu tarin makaman a cikin buhun garin kwaki wanda aka nufi da su za kai su yankin jihar Zamfara, za kai wa 'yan bindiga. Waɗanda kuma 'yan bindigan ana kyautata zaton cewa tabbas suna da alaƙa da kasuwar kuma ɗan bindigar nan wato Turji. Wato dai yanzu a halin da ake ciki, 'yan bindiga sun fara karkata akalarsu, inda suka koma suna mu'amala da mata, wasu matan ma mata masu ciki, wasu kuma sai ka ganta ma kamar mara lafiya, alhalin kuma ƙarya take, munafuka ce, tana safarar muggan makamai zuwa ga 'yan bindiga. A gefe guda kuma, inda kuma 'yan bindiga su kuma suna ci gaba da ƙulla mu'amala da matasa domin su ci gaba da kai musu man fetur, musamman ma a yankin jihar Katsina, da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Umar Dikko Raɗa suka dai sanya dokar hana safaran mai zuwa cikin dazuzzuka, inda a wasu yankunan ma na ƙaramar hukumar Malumfashi da Matazu aka dai dakatar da sayar da man fetur gaba ɗaya bakin tituna, wato 'yan bumburutu ko kuma mu ce 'yan black market, saboda kawai domin a ga inganta tsaro, domin ganin an hana kai wa 'yan bindiga man fetur, wanda man fetur ɗin nan da shine suke ci gaba da gudanar da ta'addanci, suke ci gaba da kashe mutanen da ba ji ba su gani ba. Sannan kuma haka zalika dai an samu nasarar kashe wani kasurgumin ɗan bindiga a yankin jihar Neja, waɗanda ake ganin cewa tabbas yana da mummunan tasiri, Kacalla. Wato Kacalla dai ya juma yana kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da yin garkuwa da mutane da yin fyaɗe. To halin da ke ciki dai, Kacalla dai ya sheka zuwa barzahu. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki dai, matasa sun fito farautar 'yan bindiga bayan da aka kashe musu wani jagoran al'umma a yankin jihar Katsina. Ana zargin wani hari da 'yan bindiga suka kai ya haddasa ɓarkewar rikici da ramuwar gayya a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke a jihar ta Katsina. An samu tashin hankali ne a ƙauyukan Gora da ke gundumar Gorar Ɗan Saka, da kuma Gidan Barau da ke gundumar Na Alma, da kuma Gidan Maga da ke gundumar Dayi da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Laraba. Premium Times ta rawaito cewa mazauna yankin sun ce mutum bakwai sun jikkata yayin da zirga-zirga ta tsaya na tsawon sa'o'i bayan fusatattun matasa sun toshe hanyar Gora. Kansilan gundumar Dayi, Dayi Shafi'u Isyaku, ya tabbatar da cewa waɗanda suka jikkata na karɓar magani a asibitin Dayi. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai hari da safiyar ranar Laraba, inda suka sace shanu tsakanin huɗu zuwa shida, sannan suka kashe Malam Nuhu, wanda aka bayyana a matsayin fitaccen mutum kuma abin girmamawa a wannan yankin. Bayan labarin mutuwarsa ya bazu zuwa makwabtan ƙauyuka, jama'a sun fito domin farautar 'yan bindigar, yayin da aka ce an kama wasu da ake zargi da ba 'yan bindigar bayanai, saboda matasa sun fusata, inda suka fara tattaunawa junan su asiri, musamman ma waɗanda suke ba wa 'yan bindiga bayanan sirri. An kuma yaɗa jita-jitar cewa an kashe wani mutum ɗan asalin ƙauyen Gidan Maga a Abuja saboda wasu kalaman da ake zargin yayi game da mutuwar Malam Nuhun. Sai dai kansilan Dayi ya bayyana cewa wannan rahoto ba gaskiya ba ne. Wani mazaunin yankin mai suna Ɗanlami ya ce shi ma ya ji labarin, amma bai tabbatar da cewa eh tabbas an kashe mutumin ko ba kashe ba.
Sannan kuma duk da irin ta'addancin da 'yan bindiga ke ci gaba da gudanarwa a halin da ake ciki da 'yan kwanakin nan, tabbas jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro. Duk da dai a wasu yankuna har yanzu dai 'yan bindiga suna nan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Wai sai ga yanzu 'yan bindiga ne wai su so koma suna yi wa matan mutane fyaɗe, kana ji kana gani, da rana tsaka za yi wa matarka fyaɗe kana gani, babu abin da ka isa ka yi, babu abin da ka isa ka taɓuka, kana ji kana gani. Haka za ga ana zina da ƙanwarka tana kuka. Kuma babban abin bakin cikin, ba fa mutum ɗaya ba ne wai zai lalata da ita, mutum biyu zuwa mutum huɗu, kuma ƙazamai, ko wanka ba sa yi, a gabanka. In ta ma kyau ne ma su bari ka rufe fuskanka. Wasu lokutan ma saka za su yi, dole sai ka buɗe idonka, ka buɗe kana gani, za su haƙe wa 'yar uwarka ko kuma matarka, kana gani a gabanka, su buɗe ma idanu kana gani, wannan ya hau tana kuka. Ka dai san duk abin da zai sa mace, kowa riga ya san cewa jima'i abu ne mai daɗi, amma kuma duk macen da za ga ana jima'i da tana kuka tana ihu, ka san cewa abin ta gwammace gwara ta mutu. Domin duk macen da ga ana jima'i da ta ga tana kuka tana ihu, to ba ta so ne, gwara ta mutu. Balantana ko kwarto ne idan ya shiga gida in yayi lalata da mace, ya mace take ji? Ji take kamar ta kashe kanta. Balantana kuma ya ce yan bindiga ƙazami jahilai su zo suna zina da matarka kana ji kana gani, kuma a gabanka, kuma ba mutum ɗaya ba, kusan mutum huɗu ne za su haƙe wa mace ɗaya. Wannan wace irin rayuwa ce? Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki a yankin jihar ta Sokoto, 'yan bindiga sun lissafa wasu ƙauyuka guda 28 inda suka buƙaci su ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji kafin a ƙyale su su ci gaba da gudanar da aikin gonakinsu. Matuƙar idan ba haka ba, sai dai fa su zaɓa, ko su zaɓi rayukansu ko kuma su zaɓa zuwa gonansu. Ma'ana, idan suka ƙi biyan wa'innan kuɗaɗen da aka yanka wa kowace ƙauye a matsayin kuɗin haraji, wata ƙauyen an yanka mata miliyan 3, wasu ƙauyen an yanka musu miliyan 4, wasu ƙauyen an yanka musu 500,000, wasu ƙauyen an yanka musu miliyan 1,300,000, wasu ƙauyen an yanka musu miliyan 1,800,000. Kowace ƙauye da irin kuɗaɗen da 'yan bindigar suka sanya musu za su biya matsayin kuɗin haraji kafin a ƙyale su su ci gaba da cire amfanin gona. Sannan duk ƙauyen da aka ƙiya biya kuɗin fansa, idan 'yan bindiga suka kama mutanen ƙauyen sun je gonakinsu, ko a kashe su ko kuma a yi garkuwa da su har sai sun biya kuɗin da aka sanya wannan ƙauyen a matsayin kuɗin haraji iya wa'innan mutanen kafin a sako su. Sannan kuma a ci gaba da kama mutanen garin ko kuma a kai musu hari a kashe na kashewa, matuƙar idan ba su biya kuɗin wannan fansan ba. A halin da ake ciki dai yanzu an haɗa dattijai da kuma sarakunan gargajiya domin za a je a samu 'yan bindiga a tattauna domin a san wani irin hanyoyi ya kamata a bi ko 'yan bindigan za su iya rage kuɗin. Wayannan abubuwan fa masu sauraro duk suna faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Irin yadda 'yan bindiga ke dasa bama-bamai akan tituna inda suke hana jami'an tsaro ma kaiwa ga su. Sannan kuma su kuma 'yan siyasa, a halin da ake ciki 'yan siyasa sun fi mai da hankali ne akan ta yaya za su ga an gudanar da zaɓe na shekara ta 2027. Wannan siyasan ma yanzu 'yan siyasan ma ba su cika kamfen ma da matsalar tsaro ba, ba su cika ce idan suka hau za su kawo matsalar tsaro ba. A'a, ko sun jima suna gaya wa al'umma ne za su kawo matsalar tsaro, amma kuma a ga tsaron har yanzu tana ci gaba da taɓarɓarewa, ko kuma a'a, so suke siya ɗan samu gyara ne akan harkar tsaron, tunda har yanzu dai ba buga asalin gangan siyasar ba. Amma dai a halin da ake cikin yanzu 'yan siyasa suna nan suna ci gaba da ƙoƙarin yadda za su yi su ga ya za su ga sun koma kan kujeran mulkin su na shekara ta 2027. Sannan kuma haka zalika dai a nasu ɓangaren dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarin su gurin kashewa da kuma kama 'yan ta'adda gami da kama 'yan bindiga. Domin bayan da nasarar da aka samu na kashe wani kasuwar goma dan bindiga Kacalla Yalo, wanda ba Alhaji Kacalla Sani Yalo ba na yankin jihar Katsina, a'a, akwai wani Kacalla Sani Yalo a yankin karamar hukumar Anka da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashewa har suke jan gawarsa tare kuma da kwato wasu makamai da kuma kashe wasu daga cikin mugayen kwamandojinsa. Sannan kuma a halin da ake cikin rundunar 'yan sandan Sokoto ta kama mutane bakwai da ake zargi dumu-dumu da ta'addanci da garkuwa da mutane a sammaman da ta kai daban-daban. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta sanar da kama mutum bakwai da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addancin ƙungiyar Lakurawa da kuma garkuwa da mutane a sassa daban-daban na jihar ta Sokoto. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Hayatu Hassan Shafa ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudanar a ranar 16 ga watan Yulin shekara ta 2026. A yayin taron, wanda wakilin Legit Hausa ya halarta, kwamishinan ya yi ƙarin haske kan nasarorin da rundunar ta samu a fannin yaƙi da manyan laifuka daga watan Mayu zuwa yanzu. A cewar sammamen Jami'an rundunar suka gudanar tare da wasu hukumomin tsaro ya taimaka wajen cafke waɗanda ake zargi da kuma gurfanar da su a gaban kotu. CP Shafa ya ce a ranar 8 ga watan Yuni shekara ta 2026, jami'an 'yan sanda da ke sintiri a ƙaramar hukumar Tureta sun kama Abu Jabbi Gero daga ƙauyen Kayama yayin binciken ababen hawa. Ya ce an same shi ɗauke da adda, wayar salula ƙirar Tecno, katin SIM da kuma kuɗin da yawansu ya kai kimanin naira 60,000 da naira 100. Bayan kammala bincike, rundunar ta gurfanar da wanda ake zargi a kotu domin fuskantar hukunci. Kwamishinan ya ce a wannan rana jami'an 'yan sanda tare da rundunar PMF masu yaƙi da garkuwa da mutane da jami'an Community Guard Corps sun kai samame maɓoyar masu laifi a ƙauyukan Matabare, Masara, Bula da Gengel a ƙaramar hukumar Binji, inda nan ma da aka samu nasarori. A yayin samamen an kama Auwalu Hatsi, Faruk Gado da Ausa Magaji. Ya ce yayin gudanar da bincike, mutane ukun sun amsa cewa suna cikin ƙungiyar Lakurawa da ke addabar ƙananan hukumomin Silema, Binji, Tangaza, Ilela da wasu yankuna a jihar Kebbi. Bayan kammala binciken da ya kamata, rundunar ta tabbatar da cewa an gurfanar da su a kotu domin fara shari'ar su. Har ila yau, CP Shafa ya ce a ranar 19 ga watan Yuni na shekara ta 2026, rundunar ta samu bayanan sirri daga wani mai kishin ƙasa cewa akwai wasu mutane uku masu motsi cikin yanayi mai tayar da hankali a tashar mota ta Sokoto Central Motor Park. Nan take jami'an Strike Force suka isa wurin tare da cafke Umaru Abubakar, wanda aka fi sani da Mai Yaƙi, Shehu Garba da Aliyu Hashimu. A cewar kwamishinan 'yan sanda, yayin binciken mutane ukun sun amsa cewa suna cikin ƙungiyar masu garkuwa da mutane tare da bayyana sunayen wasu da ake zargin abokan aikinsu da suka haɗa da Sani, Ɗahiru, Lawali, Bello da kuma Amadu. A halin da ake ciki, ya ce ƙungiyar na kai hare-hare a ƙauyukan da ke cikin ƙananan hukumomin Tangaza, Gudu, Sabon Birni da Gwadabawa. CP Shafa ya jaddada cewa an gurfanar da dukkan waɗanda ake zargi a gaban kotu, yayin da rundunar ke ci gaba da farautar sauran mambobin ƙungiyar, inda take ƙara mai da hankali gurin kamo masu aikata laifi da kuma tabbatar da cewa duk wasu gurɓatattun mutane sai an samu nasarar kamo su tare kuma da samun nasarar yadda za a ga an kawo ƙarshen waɗannan matsalolin taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya.